Fashin bakin da Ɗan Bello yake ya fara barin baya da ƙura, da inda wasu suka fara hango wasu tarin matsaloli da suke da alaƙa da fashin bakin nasa. Ɗaya daga cikin matasan TikTok wanda ake kira da Abu Salma, a inda ya yi tsokaci da jan hankali zuwa ga Ɗan Bello kan cewa ya yi taka tsantsan da al'amuran da yake, kuma ya tsaya ya bi abin kan tsari. Suna goyon baya kan duk abin da yake yi na fashin baki, amma ko shakka babu yana da kyau duk lokacin da ya yi wani fashin baki da ya kamata mutane su saurara, ya jira sai amsar wannan ta fito sannan ya ji na gaba. Domin ɗabi'an mutane ne akan social media suna mantawa da wani abin da ya sake bijirowa. Duk lokacin da wani abu ya fantsama a kafar sadarwa, akan manta da na baya. Don haka wannan al'amari ya sa mutane suka fara ganin cewa ya kamata Ɗan Bello ya dinga takaitawa domin mutane su sarara, domin a samu amsar ta farko kafin ta biyu ta biyo baya. Wannan shawara da Abu Salma ya bayar ko shakka babu ta samu karɓuwa sosai, a inda ake ganin cewa za ta yi matuƙar amfani.
Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu baku da wannan jawabi na Abu Salma dangane da abin da ya shafi fashin baki na Ɗan Bello.
Assalamu alaikum. Yan uwa, zan yi magana a karo na biyu dangane da topic ɗin da Ɗan Bello ya ɗauko. Ina da saƙo guda biyu. Na farko zuwa gare mu mu talakawan Najeriya, na biyu zuwa ga shi Ɗan Bello ɗin. Na farko, wannan abubuwa ne da dukkan wani mutum wanda yake kishin al'ummarsa yake takaicin ya ga an zalunce su yake jin daɗi, saboda a ce wani ibtila'i ya zo ya saukar wa azzalumai ɓarayi asirin sai ringa tonuwa, abu ne da zai wa wanda ake zalunta daɗi. Na sani ni ma a cikin farin ciki nake duk lokacin da na ga ya sako wani abu wanda yake nuna an zalunce ni ban sani ba, kuma yanzu gashi na sani. Saƙon da nake so in bai Ɗan Bello shine ya kamata a yi abin da tsari. Duk lokacin da ka saki update guda ɗaya irin wannan, to ina ganin kuskure ne ka saki wani ba tare da amsa wacan ta fita ba. Ƙwarar in za ka yi bidiyo na gaba ka maimaita wannan abin, ka yi ƙarin bayani. Domin ɗabi'ar social media da ƙasar nan, duk lokacin da wani abu ya faru, duk muninsa duk kyansa, duk yanda zai cika media, daga na biyu ya zo an manta da na farko. To sai mutane ba sakamako. Kawai kana bidiyo muna eh Dan Bello tana masa asiri. Kwana biyu uku na tabbatar bidiyon da na farko akan Awando gidan man nan, da yabin media ta ci gaba da cari a kai, har manyan mutane da ƙungiyoyi sun shiga ciki, ko yaya ne za mu ji martani daga waɗanda ake zargi? Aƙalla za mu kai muna jin martanin, ai ba mahaukata ba ne, za mu gane wa yake da gaskiya, waye baya dalili. To ba a kai gajin wannan ba, sai aka tafi magana ta biyu kan wani Murtalan Kano. Ana wannan zancen, maimakon mu tsaya mu naci, duk abin da iya daga cikin abin da yana min nasara rahin nacewa akan abu ɗaya. Daga mun fara sai mu saki, sai mu ga wani, sai ga an tashi gaba ɗaya ba natija, wato ba sakamako. To me zai haɗin Bello ya ringa bari media da manyan mutane da ƙungiyoyi su naci akan bankaɗa ɗaya har a samu amsa, ko kuma a tabbatar wanda ake zargi ba shi da abin da zai iya kare kansa? Domin duk mai hankali zai lura daga media ta samu sabon abu, to ta gama da wanda ake magana akai. Yanzu ana cikin maganar an sace biliyan kaza, da Murja ko G-Fresh zai kwanto, za su kwanto wani haudin. Wallahi wannan nan sai ga media ta gama da wancan na Dan Bello, yanzu na wannan ake yi. Mu ɗabi'an mu kenan. Dan haka Dan Bello muna goyon baya, muna jin daɗi, amma ai abin da tsari, ba ta kawai mu dariya. Ai ba dan a ba mu dariya ake abin kawai mu tafa ba, so muke mu ga sakamako. Abu na biyu, mu talakawa yanzu an zo gabar da za a gane mu din ma mun ji a jikinmu, mun gane me yake faruwa, ko har yanzu wawaye ne mu wanda ba san ciwon kansu ba. Kun san ta inda za a gane wannan? A yanzu Dan Bello iya ta rawa, iya ta sukuwa da zamiya akan yan jam'iyyar APC, muna ta jin daɗi. Kar fa ya tsallaka kan yan jam'iyyar ka kuma ka zo kana cewa Dan Bello munafiki ne, bai da mutunci. A nan za mu gane kai dabba ne, har yanzu kai karen yan siyasa ne, har yanzu kai wawa ne, masu bautar da kai da bautar da iyayenka har yanzu kake bautawa. Domin for example, na ce ne for example, misali yau ya ce Murtalan Sulan Gari ya yi kaza, gobe misali ya ce Ganduje ya yi kaza, Abdullahi Abbas ya yi kaza misali. Duk zan yi misali da iya Kano, duk ɗan Kwankwasiya zai ta tabawa Ɗan Bello ya zama nashi. Amma yau ɗaya da Ɗan Bello zai sako update Akan Madugu, wannan masu tafa jiya na tabbatar su za su ringa zagin sa, yanzu ya zama munafiki. Kaga anan za mu gane mu matan zuciya muke bautawa. Kuma na rantse da Allah abin da zai faru kenan a yau da ɗan Bello zai bankaɗo, ai magana tsohuwar jam'iyya yake yi. A yau da zai bankaɗo na sabuwar jam'iyya mai mulki a yau ya faɗi me aka yi akan kwangila ɗaya, masu ji tafa majiya wallahi su za su suna zagin sa. Wannan zai sa ka gane tafiya muke yi, su na sama suna zaluntar mu, mu na ƙasa ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ma me muke yi ba. Kuma da wancan tsofaffin da wannan sababbin duka abu ɗaya ne, kowa ta wuyan ne. Na yadda wani ya fi wani dama dama, amma dole kai ma ka yadda duka kuma abu ɗaya suke. Wannan shine gaskiyar magana.
Wata matashiya a kafar TikTok ta gargaɗi ɗan Bello dangane da kutsa a cikin sha'anin abin da ya shafi 'yan siyasa, a inda take cewa tana jiya mishi tsoro irin wannan bankaɗe-bankaɗe da yake yi da tonon silili ka iya ja mashi matsala wajen shigowa Najeriya. A inda take ganin cewa faɗan Bello ya kamata ya taƙaita, domin kuwa a da yana samun dama ya shigo jihar Kano ya ga 'yan uwa ya koma, amma yanzu faɗan Bello bai isa ya shigo jihar Kano ba sakamakon yanzu yadda aka sa masa ido, kuma menene zai iya faruwa da shi. Yayin da shi ɗan Bello yake ganin cewa wannan al'amari da shi fa yake yi yana yi ne don kishi ƙasarsa, bai ki duk wani abin da zai biyo baya biyo baya ba, domin kuwa ba yau aka fara al'amura irin wannan ba. Haka ita ta fahimtar tana ganin cewa al'amari irin wannan yana da hatsari, har ma ta ja hankali zuwa ga matan ɗan Bello cewa ki kama mijinki, domin kuwa al'amarin da ya ɗauka yana da matuƙan hatsari. Kina samu kina zuwa kina ganin yan uwa a shekara ko sau biyu ne, ya fi a ce kun ɗauke ƙafa gaba ɗaya daga Najeriya. Wannan dai magana nata mutane suna ganin sa dai a matsayin magana ne wanda bai da amfani, domin kuwa idan ba a sami irin su ɗan Bello sun yi gwagwarmaya ba, to ya za a yi mutane su sami 'yanci? Irin wannan ne fa ya jefa ƙasa cikin halin da ta samu kanta a yanzu.
Bello, ɗan Bello, Galadanci, a faɗa maka gaskiya ko a bari lokaci ya gaya maka? Don ba mu ce duniya ba. Gaskiya ka santa, amma kuma wannan post ɗin naka da ake ana ƙara ma ƙaton kai yana son ka saki layi. Ɗan Bello, ɗan Bello, faɗa da aljani ba riba. Ɗan Bello, ɗan Bello, faɗa da aljani ba riba. Ɗan Bello, kana ɗan samu kana leƙowa, kana zumunci, kana ganin ƙasarka, kana ganin jihanka, kana ganin yan uwa, kana ganin abokan arziki. Ɗan Bello, zaka yi wa kanka iyaka da ƙasarka da kanka. Me waru? Kana zaman lafiya da sahurar ka, ɗan Bello. Kar ka ɗaga muku hankali, ɗan Bello. Ko shi shugaban ƙasar China ne ya ce kai komai ba komai, ni ban sani ba. Ita kuma wannan baiwa Allah Sahura, ki samu ki kama mijinki a ɗaki, ki zaunar da shi, ki gaya mishi gaskiya. Ki fa kina fasan fa ko yaya ne fa, ko a shekara sau biyu ki riƙa zuwa kina ganin danginki. Kare abin da zai sa kina ji kina ganin hede ku koma chatin da waya. Rigima da gwamnati ba riba, ɗan Bello. It's not easy. It's not, no, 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 no. It's not easy. Wayannan masu posta ka, ɗan Bello, suna kurara ka an gaye da gwarzon shekara, an gaye da gwarzon shekara. Wallahi ɗan Bello, dan da aka maka ha aka dinke ka, in akwai mai iya zuwa an soka ka canja musu na tashi daga fatin kuma dai da fiyo wata. Ɗan Bello, babu mai iya zuwa ya ce up a gaban inda kake ma kwata kwata babu, sai dai ai ta postin ana a sako ɗan Bello, Justin for ɗan Bello. Tun inda aka kwana 7 ɗan Bello zance ya ƙare. Tun ana tuno ka ɗan Bello a goma amince, sai dai in tarihi ta maimaita kashi a ce ko ɗan Bello na ina. To an ga daura ɗan Bello har igiya heke rara. Don duk inda suka nanke kaskace shiri kake musu, kana musu kage, kana musu menene, ɗan Bello ba da zaka. Ɗan Bello mu ka yi haƙuri ka mu da suke ma al'umma wannan abu an basu da yawan matubular saraki. Akwai ranar tona asiri, ɗan Bello. Akwai ranar tona asiri, ɗan Bello. Muna ƙauna ka ne yasa muke gaya maka gaskiya. Wa'anda suke posting ɗinka suna ga an gaida gwasan shekara, suna ta hankaɗo kana fafaɗo zance, suna ta hankaɗo kana ta sakin layi. Ɗan Bello, akwai tausayi, ɗan Bello. Akwai tausayi. Sahura kirfa maka ki asiri ki da ko ɗan Bello ɗaki ku zauna ku yi magana ta sulhu. Ku hau teburin sulhu ya ko in ce ɗin ma da ya je ɗan Bello. To shikenan. Ina masa ɗan Bello wanda ya so yana ƙaunar ɗan Bello ya tagin ɗan Bello domin ya gani ya sani. Ku baka ɗaunar ɗan Bello, ku bar ɗan Bello ce ya ƙarata da harkar sa, ba ruwan mu dai ƙauna ce ta sa muke faɗin gaskiya.
To wannan tunan silili fa ya jawo wa hatta Ganduje matsala, a inda aka ga bayan wannan al'amari ya bayyana, tuni dai gwamnatin Kano da sauran mutane suka maka Ganduje a kotu.
Domin tuhume-tuhume da yake kansa. Tuni dai bayan wannan tuhume-tuhume aka fara nemarwa Gandujen mafita domin barin ƙasan. A inda muka samu rahoton cewa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya buƙaci Gandujen ya zaɓi duk ƙasar da yake buƙata domin ya je jakadanci. Wanda wannan jakadancin na iya ba wa Ganduje kariya daga tuhumomin da ake masa, domin idan ya samu wannan jakadanci, ko shakka babu zai zamanto cewa ya sami 'yanci na zaman wannan ƙasa da ya je yana da kadanci. Babu wata dalili da ya sa a kama Gandujen. A inda shi kuma Gandujen yake ganin wannan fa tamkar rage mashi matsayi aka yi da kuma hanyoyin shiga. Domin a matsayin shi na shugaban APC na duk ƙasa baki ɗaya, a kai shi wannan matsayi, ko shakka babu an kulle shi ne a keji. A inda yake ganin cewa fa duk wannan tuhume-tuhumen da ake masa, yana da ƙarfi da iko da zai iya kare kansa a kotu. Da haka yana ganin cewa ko shakka babu wannan al'amari na iya zama masa cikas a cikin al'amuran yau da kullum ɗinsa. A inda wasu ke ganin cewa Tinubu na ƙoƙarin yi wa Gandujen wayo ne domin ganin ya cire shi daga jagorancin APC saboda kar ya kawo masa cikas cikin takarar da zai na shekara ta 2027, wato neman tazarce da shi Bola Tinubu yake ƙoƙarin yi. Domin hakan ma ya sa shi wato ainihin Gandujen aka wato ainihin hana shi kujerar minista saboda kasantuwar wa'innan tuhume-tuhume da zai fuskanta a gaban wato ainihin sikirinin da ake a majalisa. Ko shakka babu wani al'amari dai ta wani ɓangare bai Ganduje daɗi ba. To amma dai ba a san ina rana za ta faɗa ba. Shin Ganduje zai yadda ya karɓi tayin da Bola Tinubu ya mishi ko ba zai yadda ba? Amma dai bari mu baku da jawabin Habis Fulani dangane da wannan al'amari domin ku ji kunnen ku haƙiƙanin wannan tuhuma da ake wa Ganduje.
Fa an maka Baba Ganduje, Goggo da kuma ɗansa a kotu. Watan August ɗin fa ba zai wuce ba sai an jijjige ko ina. An maka su a kotu a bisa zargin wada ko in ce cin hanci da kimanin dala 413,000, naira biliyan 1.38. Mutane yawa fa sun ce ba su yi mamakin ganin zargin sasashen kuɗin da ake yi wa Goggo ba. Domin labari yana nan yana yawo a inda ɗanta ya maka ta a wajen EFCC saboda ta damfare shi. Allegedly kuma labarin yana nan maka yau da Nigerian ta rawaito shi, yana nan a rubuce. Kun gani, the eldest son, babban ɗan gidan Ganduje, ya maka maman shi a wajen EFCC saboda zargin ta damfare shi. Waɗanda ba sani ba, masu bincike sun shaida da cewa ba san iya adadin kuɗin da ake zargin matar tsohon gwamna da sibarewa ba. Har yanzu ana bincike, amma kuma a halin yanzu ana zargin ta da buɗe kamfanonuwa guda biyu wanda take amfani da wannan kamfanonuwan ta kwashi kuɗaɗen mutane. Kun san dai asali BVN an yi ta ne domin a kamo barayin 'yan siyasa da suke kwasa kuɗaɗen mutane. Wanda a Najeriya yanzu in baka da BVN ma ba za ka iya buɗe account ba, kuma duk account da ka buɗe da BVN ɗin za a yi amfani da haka za a yi tracking ɗin account ɗinka, kowa ya san wannan. To abu na farko shine an yi tracking ɗin account sun kai kimanin 44 da BVN ɗin Goggo a jiki. Abu na biyu kuma, Goggo tana da kamfanonuwa guda biyu. Na farko Safari Textile. To a cikin statement ɗin ɗaya account ɗin nata ne aka ga transfer kai tsaye daga Kano State Government na naira miliyan 200. Bugu da ƙari, still dai statement ɗin kamfanin Goggo Safari da ya kai kimanin peji 286. A 5 ga watan Mai kun ga kimanin kuɗin da suka shigo akwai miliyan 81, miliyan 63, miliyan 81, miliyan 63 suka shigo cikin account ɗin. Kun gani, kuma duka daga account ɗin asusun gwamnatin Kano. A 6 ga watan Mai shi kuma Local Government Stabilization shi ma naira miliyan 69. 7 ga wata kuma sai aka kamfanin MJ Multipurpose Limited yana cire kuɗaɗen da miliyan 10 10 10 10. Wanda MJ Multipurpose Limited fa na Silanga ne, wanda shi kuma ana zargin ya sai hotel a ƙasar Saudi Arabia wanda ke kallon Ka'aba. Amma fa wannan da kamar yadda kowa ya sani sun bayyana ne a shafin Ɗan Bello. Amma fa yanzu akwai mutane da suke ganin da cewa fa wannan takardun suna samo asali ne daga gidan gwamnati. Za mu fasa addu'a mu ba, ya Allah, duk wanda ke da sa hannu akan ci baya ko daƙilewa ƙasar mu Najeriya, ya Allah ka mana maganin shi. Allah ya sa mu dace.
To wannan jawabi dai baki ɗaya za mu iya ɗaukan su a matsayin bayanai da za su iya ƙara mana gogewa da kuma ƙara sanin me duniyar take ciki da kuma al'amuran da ke tafiya tsakanin masu mulki. Domin ba ta irin wannan hanyar da ake ƙoƙarin zaƙulo al'amura ba, kan talaka fa a kulle yake, bai ma san badakalar da ake ba. Kuma ko shakka babu bayyanan kafar sadarwa irin ta social media, ko shakka babu yana daƙilewa jagorori al'amuran da suke gabatarwa a cikin harkar siyasar su ko kuma jagoranci da suke wa talakawansu. To za mu iya cewa Allah ya kyauta, kuma Allah ya kama da ƙarshen wannan danniya da zalunci da ake wa mutanen Arewa da ma 'yan Najeriya baki ɗaya.